أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wata fitina ta kunno a jam'iyyar APC, inda Bola Ahmed Tinubu, ɗan takarar jam'iyyar, yake yawan furta wasu kalamai waɗanda ba su yi wa shugaban jam'iyyar da sauran mabiya jam'iyyar daɗi ba. Cewarsa shine ya taimaka mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuɗaɗe da kaza da kaza da kaza, ba dan shi ba da shugaban ƙasa bai zama shugaban ƙasa ba. Ya yi waɗannan maganganun a baya kuma yana ƙara maimaita su. Hakan ce ta sa shugaban jam'iyyar APC ya yi masa martani mai zafi, inda ya nuna rashin kyautawarsa a fili, ya faɗi wasu kalamai waɗanda inda a ce bai furta su a baki ba, to wataƙila da an ɗauka a matsayin ƙazafi. Amma kuma ya faɗa da muryarsa, ana sauraron muryarsa, yana wa Bola Ahmed Tinubu wato ko martani, musamman akan gabar da yake ganin cewa shi Bola Ahmed Tinubu kamar an shigo da wasu abubuwa waɗanda ake so a fake da su wajen hana shi zama shugaban ƙasa, tare da jimawa da yi yana burin ɗarewa shugaban ƙasar. To amma kuma waye jawo masa haka a cewar shugaban jam'iyyar APC?
Ba mu ji daɗin abin da muka ji muka kuma gani wanda shi tsohon gwamnan Lagos, Sanata Raza Bola Ahmed Tinubu, ya yi a Abeokuta ba. Mutum wanda ake ganin kiman shi a rayuwar jam'iyyar mu, bai kamata ba ko me aka yi masa ya kawo maganan da bai shafi abin da ya kai shi Abeokuta ba. In ma wani ya mozanta mishi Abeokutan, ba Buhari, Janar Buhari shugaban kasa ne ya mozanta mishi ba, amma ya samu dalilin a maganan shi ya nuna musu kamar cewa in ba dan shi ba da wannan gwamnatin APC ba samu ba, in ba dan shi ba da shugaban Buhari bai samu shugabancin Najeriya ba. Wannan mai hankali ba zai irin wannan magana ba, har ya kai ga faɗin cewa so ɗaya, so biyu, so uku ko fiye da haka tsakanin Lagos Abuja shugaba Bishi yana bege na ya bashi goyon baya don ya samu shugabancin Najeriya. Mutumin da ke da ɗa'a bai kamace shi wannan irin magana ba.
Sai dai tuni ya da sanarwa yana cewa an jahilce shi ne, shi bai da nufin cin mutuncin shugaban ƙasa. Ba kwa ganin wannan ma hanzari ne?
Kuruwa ne bayan yaƙi. Da ya fito an gan shi ya je Buhari, don Allah ka yi haƙuri, wannan ba shi ne niyyata ba, wannan ba kaza kaza ba, kila a yadda ko bugagge in ya abu irin wannan, dama cin abin da ke zuciyar shi kenan. To ni ko ba zan ce shi wannan dan taliki baya cikin hayyacin shi ba, ya je ne ya ga mutane don ya bayyana da burinsa kaza kaza na abin da ke isa a gaban shi. To ba ta zai kawo shugaban kasa ya wannan irin magana ga mutane. Wannan abu ka bar shi ta tafiya haka ba zai daɗi ba. Kuma shugaban namu duk abin da kake da shi, Allah ya nuna shi wannan shi ne ya ba shugabanci. To duk wanda ya zo ya mozanta mutuncinsa, to ba za mu yadda ba.
Yanzu jam'iyya tana cewar yadda ya fito ne bai daidai ba, ko kuma alfarmar da ya ce ya yi wa shugaban ƙasa ne ake musanta cewar ya yi hakan.
Banda rashin da'a, idan ma ɗauka ya alfarman sai zo daga duniya ya alfarma, mutunci ne yi haka? Har sai ya masa kuka ba so ɗaya ba so ba so uku ba, mutunci ne haka? Ko me ke niyyar shi? Ai ba mutunci cikin wannan. Mu dole sai cewa ya yi ba daidai ba.
A ciki yana maganar cewar ba shi da burin da ya wuce shugabanci Najeriya, amma kuma ya lura kamar ana ƙoƙarin a hana masa cimma wannan.
Wani ne ya je sa shi abin da yin nan? Ai ba maganan ya neman shugabanci, wannan hakkin sai dan Najeriya shi ya nema, ba wani abin ki abin da yake nema. In Allah ya shi shugaban kasa, ba wanda zai hana shi. Amma dan yana neman shugaban kasa, ba zai yi abin da babu kyau ba a bari a bar shi ya ci gaba da shi domin kawai yana neman shugaban kasa, dan ana tsoron a kada ce ko wannan zai ɓaci tafiyan shi. Wannan in shi da ke so abun bai tuwa zai ɓaci tafiyan shi ba, yayi abin da yayi ɗin nan ruwan shi. Mu ne gatan shugaban kasa Buhari, mu ne APC, a tutan mu ya nemi shugabancin Najeriya, Allah ya bashi. Duk wanda ya zo da shi mutunci ba za mu yadda ba, kowa ya shi.
Jurewa bai ha'inci al'ummar ba. Kaga ashe ana buƙatar waɗannan abubuwan guda biyu wajen zaɓar shugaba. Eh, ƙwarai da gaske. Dan ba daidai ba ne i zamanto cewa har yau i zamanto mu cika rayuwa jiya a yau. Kawai za mu zaɓe ne in an ba mu wani abu. In an ɗauko 1,000 ko sabulu, sabulun wanki ko na wanka, ko 3,000 ko 5,000, a ce gashi a ji a dangwala, sai a tara mutane kamar awaki sai a jera su. A ce in kun zaɓa shi ke sai ki ɗaga ko ka ɗaga takardar a ga wanda. Kawai subhanallah, a ce haƙƙinka makomarka ta shekara 8 ko shekara 4 ka sayar da ita akan 1,000 ko 200 ma ko wasu ma ɗaur arayan sai a ɗauko ₦100 a basu. Ina mai Allah ta'ala ya faɗa?
Me Allah ta'ala ya faɗa game da harkar zaɓe? A shiga kenan duk ana ajiye abinda Allah ta'ala ya shata ne, sai kuma an fara ramin kuma sai a kuka da Allah a ce yayi. Asali ka bi ka'idarsa, in ka bi ka'ida, in ka roƙe shi sai ya taimake ka. Amma ka saba masa, baka ba abinda Allah ta'ala ya zayyana na sifofin wanda ya kamata ka zaɓa ba, kuma ka je gurin wancan da son zuciyarka ya azabtar ka, kuma sai koma kuma Allah, Allah, Allah. Wanda kaga abubuwa ne wanda suke ya kamata ya zamanto an gyara, an kawo gyara a kansu. A shi sa daga cikin hadisai da suke gwada mana wato mahimmancin amana da kuma riƙe ta.
To ƴan uwa, wannan kalamai da shugaban jam'iyyar APC yayi yana bayyana muku a fili cewa irin kalaman da Bola Ahmed Tinubu yake da irin mu'amalar da yake musu, abin fa yayi tsamari, domin kasancewar zaɓe ya fara karatowa, rikicinsu ne na cikin gida, matsala ce da za a iya shawo kanta akan teburin shawara ba tare da wani daga waje ya ji ba, musamman 'yan adawa waɗanda tsakanin APC ɗin da PDP da sauran jam'iyyu kowanne yake kaiwa kujerar mulki warta, kuma kowanne yana iya amfani da duk damar da ya samu wajen ya bata sunan ɗayan ko ya danne shi domin ya ɗare kujerar mulki. Amma duk da haka ba su fasa fitowa su soki Bola Ahmed Tinubu ba. Ba shakka abubuwan da ya musu sun yawaita, kuma ya musu mu'amala wacce take ba mai kyau ba. Idan wannan ya faru tsakaninsa da jam'iyyar da yake a kai da mutanen da suka mara masa baya suka tura shi domin ya shugabanci Najeriya, me kuke tunani idan ya zama shugaban ƙasa, aka ce shine shugaban ƙasar Najeriya? Muna jin tsoron kada hakan ta kasance ƙarshe matsaloli manya-manya su biyo baya. Da wannan nake shawartar 'yan ƙasa mu yi amfani da tunaninmu, mu duba matsalar da muke ciki a cikin wannan gwamnatin a yanzu. Kuma tun da a baya muna faɗin cewa mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari mun kyautata masa zato abubuwa da yawa. Muna zargin akwai wasu mashawarta, muna zato da tare da tuhumar cewa akwai wasu mutane waɗanda suke ganin suke da faɗa a ji ko su suka taimaka Buhari ya zama shugaba. Muna zargin su da arewa su suke ba wa Buhari gurguwar shawara wajen yin abubuwan da suke karya arewacin Najeriya, suke gina kudancin Najeriya. A irin wannan yanayin da kudu suka fi mu shan roman demokuraɗiyya, suka riƙe muka riƙe musu ƙahon, suke tatsi saniyar, kuma ba don komai ba sai don kasancewar irin mutanen da ake so su mulke mu a yanzu su ne waɗanda suka fi faɗa a ji a cikin wannan gwamnati ta mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Shi yasa al'ummar su tafi shan romo, mu kuma tamu tana shan wahala ba dare ba rana. To ya kuma idan suka zama suke da mulki, suke da shugabanci? Da wannan ne muke taba mutane shawara. Allah ya riga ya bayyana abubuwan sun fito fili. Alhaji Atiku Abubakar ɗan takara mutum ne wanda yake da kyawun niyya, yake da kyakkyawan manufa, yake da kyakkyawan mu'amala, mai kishin talakawa. Mutum ne wanda kamar da muka taɓa gabatar muku da hirar da aka yi da shi da jimawa a Sunna TV cewa a ƙarƙashinsa akwai kusan kimanin mutum 300,000 yana ɗaukar nauyinsu, ma'ana tsakanin ma'aikata da waɗanda suke ci a ƙarƙashinsa domin tallafa musu. Alhaji Atiku Abubakar kishinsa game da Najeriya shine ya za a yi ƙasar nan ta fita daga ƙangin talauci, ya za a yi matasa su samu aikin yi. Tuntuni an riga an san shi da kishin talakawa, baya ƙaunar ya ga ana zaune babu aikin yi. Kul kada wani ya sake ya mana kiyasi da cewa ai da Buhari an kyautata masa zato, ƙarshe ga abin da biyo baya. Buhari daban, Alhaji Atiku daban. Irin zaton da aka kyautata wa Buhari, mutane da yawa ba su kyautata Atiku ba. Wasu suna munanta masa zato saboda kasafi da yake samu, ana yawan bata masa suna, ana ta gurɓata shi saboda me? Saboda wata manufa ta siyasa. To kaga kenan shi bai ma samu irin yaban da aka yi wa Buhari. Buharin da aka yi daɗin baki aka dinga yabansa, ana kai shi matsayin da ba shi kenan ba, ga shi ya yi mulki, ga shi mun gani. Shi ko wannan waɗanda suke amfani da daɗin baki suke zuga mutane su so Buhari, su suka yi amfani da daɗin baki suke zuga mutane su ki Atiku, kuma su ke ƙoƙari a yanzu da gaskiya ta fito fili su juyar da baƙin jinin Buhari ya koma kan Atiku, tare da Atiku ba shi waccan gwamnatin ba, amma kuma suke ta ƙoƙarin su ce wai ga irin mulkin ɗan arewa nan a gwada ɗan kudu. Wannan yaudara ce. Kamar yadda lokacin da suka ga cewa babu makawa Atiku musulmi ne, Tinubu yana an fasa sunan musulunci, ba yanda za su ce ai kada a zaɓi kafiri, sai suka riƙa cewa wai saboda yaudara, wai da musulmi ɗaya gwara musulmi biyu. Kaga yanzu babu maganar cewa kar a zaɓi arni, da arni gwanda musulmi, a sai kuma aka juya ai da musulmi ɗaya gwanda musulmi biyu, saboda in sun ce da arni gwanda musulmi, to ai Atiku ba arni ba ne. Sai aka juya abin har da kan mataimaki, da musulmi ɗaya gwanda musulmi biyu, ma'ana shugaban ƙasa da mataimaki. Duka wannan yaudara ce ta 'yan siyasa. Da haka mu muna faɗa muku tsakaninmu da Allah, wallahi babu mujamala, muna faɗin gaskiya ne. Alhaji Atiku Abubakar shi ya cancanta, alkhairansa sun fito fili, kishinsa ga al'umma a bayyane yake. Kar mu sake wankin hula kai mu dare, mu fita kwanmu da kwarkwatan mu, mazan mu da matan mu, yaran mu da manyan mu, mu zaɓi Alhaji Atiku Abubakar. Insha Allahu ta'ala, insha Allahu ta'ala za a buɗe boda, matsaloli za su yi sauƙi, Ƙasa za ta ci gaba da taimakon Allah Subhanahu wa ta'ala.